Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Alhamis 6 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Daidai kenan da 6 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiyya. Ƙasar Amurka ta jinjina wa rundunar sojin saman Najeriya bisa namijin ƙoƙarin da take yi da gudunmawar da take bayarwa wajen yaƙi da 'yan ta'adda da kuma magance matsalar tsaro. Wakilcin ƙasar ta Amurka ne ya bayyana hakan bisa jagorancin mataimakin shugaban sashen cibiyar yaƙi da ta'addanci da Shika Lang a wani taron shugabanni a shalkwatar rundunar sojin saman da ke Abuja. Kwamitin ɗa'a da karɓar ƙorafe-ƙorafen wato da karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma na Majalisar Dattijai ya yi watsi da ƙorafin da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan ta shigar gabansa, tana ƙalubalantar shugaban Majalisar Dattijai Godswill Akpabio a kan zargin cin zarafi da ya aikata mata. Shugaban kwamitin, Sanata Neda Imasuen ne wato ya bayyana cewa ƙorafin ya saɓa ƙa'ida sakamakon Natasha ta shigar ne ita kaɗai ba tare da goyon bayan wani daban ba, saboda haka ya zama haramtacce. A nan kuma an tabbatar da mutuwar wani malamin majami'a mai suna Rabaran Sylvester Okechukwu a yankin Kafanchan da ke jihar Kaduna, kwana ɗaya kenan kacal bayan an sace shi. Cikin wata sanarwa da shugaban majami'un yankin Rabaran Jacob Shanet ya fitar, ya bayyana cewa an hallaka Okechukwu ne a jiya Laraba bayan an sace shi a gidansa a daren ranar Talata. A nan kuma fitaccen jagoran 'yan Neja Delta kuma mai riƙe da sarautar gargajiya Asari Dokubo ya gargaɗi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ministan birnin tarayya Abuja da sauran 'yan majalisu 27 na jihar Rivers da kar su kuskura su yi yunƙurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Dokubo ya yi wannan kiran ne cikin wata ganawar kai tsaye a kafar sadarwa ta Facebook. Ya ce duk wani yunƙuri na tsige gwamnan zai lalata tsaro da zaman lafiyar jihar. A nan kuma rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta samu nasarar hallaka wasu mutane bakwai da ake zargin masu garkuwa da mutane ne da kuma wasu mutane tara da ake zargin 'yan fashi da makami ne. Rundunar ta yi wannan ƙoƙarin ne a ƙasa da watanni 2 tare da kama aƙalla mutane 300 bisa zarginsu da aikata ta'addanci, ta kuma samu nasarar ƙwato wasu muggan makamai da gurɓatattun sinadarai daban-daban. Ƙasar Amurka ta dakatar da tallafin da take bayarwa ga ƙasar Ukraine, inda aka bayyana hakan ne a makon nan da muke ciki. Fadar Amurkan wato fadar mulkin ƙasar ta Amurka ta tabbatar da wannan sanarwar. Janye tallafin dai ya biyo bayan wata cacar baki da ta wakana tsakanin shugaba Trump na Amurka da kuma Volodymyr Zelensky na Ukraine, inda wata majiya ta shaida cewa shugaban na Amurka ya himmatu ne kawai wajen wanzar da zaman lafiya. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci, a madadin babban editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa mu wuni.